To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda papers ɗin Mrs. Bugaje ta saka glass tana dubawa, to a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kusan 20 min sannan ta ijiye ta da sauke glass ɗin. Ta kalli Rashida da ke kallonta. She does not even know what this small girl will do. A hankali ta ce, "Rashida, tun kina 100 level na san how strong you are. Ban taɓa ganin strong resilient student a rayuwana like you ba. Wacce at a very young age shoulder responsibilities mamanta da school da komai na rayuwansu. I supported you all through full someone's strength. Na tabbatar kina gamawa da clinic ɗinki by 1 p.m. Wanda ba a taɓa ɗaga ma student ƙafa haka ba, but I made it happen. Sabida I see you, I see rayuwan da yake yi. A daughter like you deserves standing ovation. Da haka ban san ki karaya this time, fight this also. Kamar yadda you fought komai na baya. Kuka ci gaba da rayuwa, kin ji Rashida?" Yana mata kai Rashida ta tana kallonta. Tana riƙe duka abubuwan da take ji a zuciyarta. Dr. Bugaje ta ce, "BPn mama ya kai level ɗin da ko maƙiyina ba zan mai fatan ya kai ba. Legs nata are starting to have stroke saboda blood vessel nata na zuwa, wato arteries nata a block, jini baya fita da kyau. Na dole mata procedure call." A hankali Rashida ta ce, "Atherectomy." Ajiyan zuciya Mrs. Bugaje ta sauke ta ce, "Yes, minimal invasive procedure ne da za mu yi don mu yi flushing fluid ɗin da ya cika vessels ɗin, saboda jini ya samu ya wuce wajen freely. That is one." Tana sauke ajiyan zuciya ta ɗauki paper gabanta ta miƙa mata ta ce, "Ga results na express ECG da Dr. Usama ya sa aka mata. Can you read ECG da kyau?" Gyaɗa mata kai Rashida ta yi da sauri ta karɓa tana karanta. Cikin wata kalar sassanyen murya Mrs. Bugaje ta ce, "I think zuciyar mamanki is failing." Wannan karin ijiye fefar Rashida ta yi a gabanta. Ta daura hannunta saman idanunta ta matse, hawaye still yana ɗiɗɗiga from side. Wallahi kawai don ita doctor ne, but she want to cry for the girl. A hankali ta ce, "Matsalan HIV is yana cin ƙwayoyin garkuwan jiki. Da zaran cuta ta shige ka, HIV yana cinye wa'innan garkuwan na jikinka da naturally suke fighting cuta kowace iri. It is a long shot, but bana so ki losing hope, we can still save your mom." Har lokacin Rashida bata saki idanunta ba, hancinta kawai yake motsi tif. Na hancin yayi jajir, wani tsinkakkiyar majina na leƙowa daga hancin. A hankali Mrs. Bugaje ta ce, "Rashida." Ɗago kanta ta yi tana sakin idanunta cikin muryarta. Dariya koma kamar na mai mara ta ce, "Na'am." Wani fefa again Mrs. Bugaje ta bata ta ce, "Idan kina so mu yi treatment nata, a yi procedure. Sannan a yi connecting mama da mashin da zai taimaki heart ɗinta da ke failing. Sannan a yi tackling BP da stroke ɗin. To this is just a rough estimate na kuɗin da ke buƙata, rough estimate ɗin zai fi haka. Anything hard, magungunan shi da treatment nashi is expensive. Plus oxygen da yanzu muka sa ta akai da zai dinga taya ta breathing. You need about 2.5 mil." Kallon list ɗin take kawai, ta ina za ta samu kalan kuɗin nan? Wani aiki za ta yi ta samu kuɗin nan? Just today, saboda a fara mama treatment. Sai a lokacin kawai ta ji kuka ya zo mata. Kawai ta fashe da kuka da ƙarfin gaske. Ta wani zube ƙasa daga jikin kujera ta dunƙule fefa a hannunta. Tana kuka sosai. Tashi Mrs. Bugaje ta yi ta zagayo ta duka a hankali a gabanta. Idanunta sun yi ja. Ta dafa ta ta ce, "I know baki da this kind of money. Baki da hanyar samun su, Rashida. It is okay, ya isa kukan. Will not let mama die." Wani irin kallon Mrs. Bugaje take tana kuka. Mrs. Bugaje ta ce, "Rashida, I'm a family woman. Kwanan nan na ma yarana da ke UK registration na school. Wallahi ban da kuɗi, but I will give you 200K. Sauran kuɗin kuma akwai dai student loan da student ke iya applying idan ka fara internship. Duk albashinka za a dinga karɓa as payment for the loan. But matsalan shine CMD kaɗai ke signing and approving, but baya gari, dole mu jira ya dawo. Which ba mu da lokacin. The next option is student doctors.
And other people's help seek for donation for mamanki. Yawanci an san ki, an san situation na mamanki. They will help you. Hopefully, za mu iya tashi da something. In the meantime, kuɗin nan da zan baki da 'yan canjin da ke hannunki. Je ki sayi necessary magani da su drip da ake buƙata. Saboda a fara mama treatment, kin ji? And pay for oxygen also. Dan na this hour kawai za su bata. Idan ba ku biya ba, ba za su bata ba again ba. Stop crying. Remember na gaya miki, you have to be strong, ke kaɗai mamanki ke da shi. Ke ne kaɗai za ki iya kula da ita. Stand up. Daga ta Mrs. Bugaje ta yi ta ce, Allah baya haɗa bawa da abin da ya fi ƙarfin shi, kin ji? Gyaɗa mata kai Rashida ta yi ta kama hijabinta ta goge fuskanta tas. Jakanta Mrs. Bugaje ta ɗauka ta buɗe ta ciro bandin na 100K guda biyu. Wanda saboda ita ta taho da shi ta bata. Ta san ba su da shi. 'Cause tun a waya Dr. Usama ya gaya mata komai ta ce, "Take." Tsayawa ta yi tana kallon kuɗin, Allahu Akbar. Tunda ta fara girma ta fara aiki ba ta taɓa accepting wani kuɗi da za a bata saboda mama ba. Sai dai mama ta amsa, yau gashi ita ake ba ma kuɗin da taimako za ta karɓa. Ta miƙa hannunta da har rawa suke ta amsa. Ta ma kasa godiya saboda shock. Mrs. Bugaje ta ɗauki prescription sheet da wasu papers ta bata ta ce, "Je ki sayo magungunan sannan ki biya kuɗin ECG da aka mata. Ki kawo min a ICU." Gyaɗa ma Mrs. Bugaje kai ta yi ta fito, tafiya kawai take. Ta je ta bibbiya kuɗin ECG, ta siyo magunguna da su drip, ta biya kuɗin oxygen na kwana 3, don per hour ake biyan shi. Da kuɗin da Mrs. Bugaje ta bata da kuɗin account ɗinta da na hannunta duk sun ƙare. Sai ₦500 da ya rage mata. This is duka kuɗinta gaba ɗaya, gaba da baya. Dawowa ta yi ta tsaya gaban ICU. Mrs. Bugaje ta fito ta amsa da ce, "Now go run ask for help from this doctor, kin ji?" Gyaɗa mata kai ta yi ta juya, ba ma ta san ta ya za ta fara surfing doctors ɗinsu, duk sun je hutun sallah. Public holiday. Wayan ta ɗauka ta samu waje ta zauna ta yi shiru. Yau ne rana ta farko da ta yi realizing good human relation ma wani abu ne a rayuwa. Mu'amala mai kyau yana da ranarsa. Duk yadda ka kai ga you don't need anybody, last last you still need everybody. Sai dai in Allah bai jarabce ka da wani abu ba. Yanzu ko ta yi magana a group, 'yan class ɗinsu ba za su taimake ta ba. Yawanci ta yi faɗa da su, yawanci ba ta kula su ko sun kula ta. Daurewa ta yi ta shiga typing na neman taimako, maman tana critical condition. Tana neman 2.5 mil. Ta tura group ɗin da account details nata. Bini-bini tana duba info kusan gani ta duk sun gani. Laila ma fitowa ta yi ta fara hira a group ɗin. Babu ko Allah ya sauƙi. Few friend nata suka shigo suka biye mata suna hira. Suna turo emojis na dariya. Kawai sai ta fito daga WhatsApp ɗin da sauri ta ma kashe data. Ta ajiye wayan. Ta sake yin shiru, ba ta da kowa. Baffa ya kori mama ta kira shi. Ya daina ɗaukar lambar mama. Banda haka ta tsani duk wanda ya wulaƙanta mahaifiyarta. Tashi ta yi tana numfashi a hankali ta shigo A&E ward ɗin. Ta tsaya tana kallon yadda doctor ke aiki trying to save life. Duka duka nawa ne salarin su? Babu wanda bai da matsala, ta yaya za ta fara bin su one by one? Tana neman taimako. Da ƙyar ta ja kafanta ta wuce wajen wata macen doctor da take tsaye gaban nursing station. Tana magana da su a hankali da shi da ta ce, "Sannu." Da sauri likitan ta jiyo ta kalle ta ta ce, "Yauwa, sannu." Kasa magana Rashida ta yi. Ba ta san ta yadda za ta fara roƙon ta ba. Doctor ta ce, "Lafiya?" A hankali Rashida ta ce, "Taimako nake nema." Ta haɗiye abu a wuyan ta ce, "Mama na needs 2.5 million." Kallon ta doctor ta yi sai can kuma ta ce, "Sorry about your mom. But kin san this is the second month da government ba su biya mu ba." Matron faɗa mata. Da sauri katon matron na jan ta ce, "Wallahi da na iya roƙo ni ma am bold enough like you. Da na bi kowa na nema. Tsabagen rashin kuɗi. This Tinubu tenure no good for us kawai. Ba a biya mu ba, everyone is broke." Gyaɗa musu kai Rashida ta yi ta wuce kawai ta je wani lungu. Ta duka tana mai da numfashi. Tana a haka wayanta ya hau ringing. Fito da wayan ta yi ganin Mrs. Bugaje isa ta tashi. Ta ma kasa daga wayan ta taho da gudu. Don ta ɗauka wani abu ya samu mama. A gaban ICU ta ga Mrs. Bugaje. Tana kallon Dr. Usama da ke ƙoƙarin helping mama machine ɗin da aka sa mata. Sai kuka yake a ruɗe ta ce, "Doctor, what is happening to mama?" Da sauri doctor ta ce, "She need atherectomy now. Vessels ɗinta sun ƙara blocking. You need to pay, I think, 800K ne, also kuɗin a mata before we lose your mom go. Mrs. Bugaje na maganan ta juya ta koma ciki. Rashida ta juya, ita ma bata san me za ta yi ba. Baba Liman ta shiga kira tana tafiya kamar mahaukaciya a hanya. Ta ce, "Baba Liman, wa zai sai gidanmu? Mama na buƙatar 2.5 million. Yanzu kuma ana neman 800K a yi flushing zuciyanta." Baba Liman ya ce, "Subhanallah, ta ina za mu samu wanda zai sai gidanku yanzu yanzu?" Rashida, ai kusan is impossible, amma bari na tara jama'a na je. Ya katse wayan, bata san ma ina za ta sa kanta ba. Riyad kawai ta ji zuciyarta ya ambato. Riyad ne ya faɗo mata a rai, he helped them before. And yana shiri da mama. Ta je ta nemi rance ne kafin a sai da gidansu. Tunanin ya sa ta shiga keke ta wuce hotel, last 500 nata ta biya keke da shi. Ta sauka, sai kuma ta tsaya ta yi shiru, ta yaya za ta yi facing nashi? Mutumin da bata taɓa mai godiyan abubuwan da ya yi mama ba. Sai ma rashin kunya da take yi masa. Yau Allah yana nuna mata abubuwa da dama da sai a baya. That were wrong, gashi yanzu she need his help. Duk da ta ga mai rashin kunya da kurin cewa she alone can take care of mamanta. Ba taɓa sanin a day like this will come ba. Ta kai kusan 5 minutes tsaye take a waje cikin rana. Tana lissafin yadda za ta yi confronting Riyad. Kafin ta dai daure ta daga ƙafa ta shigo building ɗin. Ta wuce ciki. Direct elevator ta tafi tana addu'a Allah ya sa yana nan. Har ofis nashi ta je ta tsaya gaban kofan tana kallo. Kafin a hankali ta ɗaga hannunta ta yi knocking. Jin shiru ya sa ta ƙara knocking. Har ta fara tunanin ko bai zo ba ne. Don yau ranar yawon sallah ne na biyu. Sai can ta ji daga ciki an ce, "Come in," cike da isa. A hankali ta murza kofan ta shige. Yana zaune gaban desk nashi, yana sanye da wani milk yadi. Shi dai yana son kaya masu haske. Rubuce-rubuce yake da pen. Da sauri, he seems busy, ba tare da ya ɗago kai bai ce, "Yes." Ajiyar zuciya ta ɗan sauke, sai kuma maganan ya makale a wuyanta. Bata san ta yadda za ta fara maganan ba. Can dai ta daure cikin muryanta mai rauni da ce, "Aron kuɗi nake nema 2.5 miliyan kafin a sai da gidanmu na da maka da kuɗin." Tunda ta fara maganan cak ya daina rubutun da yake ba tare da ya ɗago kanshi ba. Sai da ta kai ƙarshen maganar sannan ya ɗago kanshi ya kalle ta. Tun daga ƙafafunta da ya ga slippers ta saka da wani marin hijabi har ƙasa da ko'ina dabbara dabbarar ruwan hawaye. Kanta a ƙasa, ta kasa ɗago idanunta ta kalle shi. But din dogon nose ɗinta da ya gani, dark blue reddish and runny nose. Ya gane she cried. A hankali ya taso ya zagayo ya tsaya a gabanta yana kallon ta. But ta ƙi ɗago kanta a wani irin hankali. A kuma tausashe ce, "What happened to mama?" Kamar ya taɓo mata wani gyamban ciwo a ƙirji. Ɗago fuskanta ta yi ta zuba mai jajayen idanunta. Shi ma kallon ta yake, baki ta buɗe za ta yi magana. Sai kawai ta fashe da kuka. Jikinta and everything is just shaking. Tunda ya santa, today is the first day da yake ganin hawayenta ear to ear. Today is the first time da yake ganin ta this week. Wani irin shashshekan kuka kawai take a gaban shi. Da yasa ya kai hannun shi cikin aljihu. Ya zaro hanky ya bata cikin wani irin soft tone ya ce, "Nothing will happen to mama, kin ji?" Gyaɗa mai kai ta yi kamar baby. Ta sa hannu ta karɓa handkerchief ɗin ta kai fuskanta tana gogewa. Still wasu hawaye na zubowa. Shi kuma ya juya ya ɗauke car key nashi da wayan shi ya kalle ta ya ce, "Stop crying, let's go." Tsayar da kukan ta da ƙyar sannan ta bi shi ya yi gaba. Fitowa suka yi a tare suka shiga elevator. Tana gefen shi suka sauka ƙasa. 'Yan reception da ke lobby sai kallon su suke da suka fito. But ko a jikin shi hanyar mota ya da kanshi ya je wajen ya buɗe mata ƙofa. Yana kallon ta. A hankali ta zo ta shiga ta zauna, ya mai da ƙofan ya rufe. Ya zagaya ya shiga ɗayan. Ya tada motan suna tafiya, sai kiran shi ake. Ya ki ɗauka. Daga mama ta kira sai Munir ya kira. Yau uwa ana buƙatan shi da sassafe ya fito. Because of wani important work nashi da US sun ce ya tura musu wani abu. Abin yake ta shigowa ya bar shi yanzu ma. Da yake ya san kwanaki sun ce General Hospital suke using. Hakan ya sa hanyar ya ɗauka. Motan ya yi tsit sai ijiyan zuciyar da take saukewa na waɗanda suka sha kuka. Suna shiga asibitin ya ce, "Ina za mu?" Cikin muryanta da baya fita sosai ta ce, "A&E." Nan ya samu waje ya parking ya fito praying babu wanda zai yi recognizing nashi. Ya ɗauki black glass nashi ya saka ya fito ya zagayo ya buɗe mata. A hankali ta sauko suka jera ciki har zuwa ICU. Daidai lokacin da Dr. Bugaje na tahowa wajen, ganin Rashida tare da wani haɗaɗɗen guy ya sa glass ya sa ta ƙarasa, shi ma ya zare glass nashi.
Yana zuwa ya bama Dr. Usama hannu ya ce, "Sannunku." Ya kalli ciki ICU da ya ga mama da oxygen, unconscious, ya ce, "Me ake bukata yanzu?" A nitse Dr. Bugaje, duk da bata san waye shi ba, but he looks responsible, ta ce, "Follow me." Office ɗinta suka bi shi. Dr. Bugaje da Usama explain everything to him. Yana fahimtar komai with so much care and affection. Ya ce, "Idan aka yi atherectomy ɗin zai yi aiki, ba zai koma ya toshe ba? Or do you think na fita da ita UK within the week?" A hankali Rashida ta ɗago kanta ta kalli Riyad da ya maganar da hankalin shi na kansu doctor suna mai bayani. Dr. Bugaje ta ce, "Ko za ka kai ta UK, dole mu flushing na pipe ɗin nan. In ba haka ba she won't make it." Gyaɗa musu kai ya ce, "Okay, a ina zan biya kuɗin komai?" Dr. Usama ya ce, "Account building yana nan opposite move idan ka fita daga this building." Gyaɗa musu kai ya ce, "Thank you." Ya tashi riƙe da takardun biyan kuɗin, ita ma Rashida ta tashi ta biyo shi. A hankali ya juyo ya kalle ta. Haɗa ido suka yi, sai kuma ya ɗauke kai ya ci gaba da tafiya. Tana biye da shi har sai da suka zo wajen ICU ɗin da kujeru ke gaban wajen. Da hannu ya nuna mata kujeran gently ya ce, "Sit." Kallon shi ta yi tsiranannin idanunta. Sai kuma ta gyaɗa mai kai like an obedient girl. Ta zauna a hankali, shi kuma ya wuce ya tafi. Almost 20 minutes shiru, hakan yasa ta tashi tun kafin ta kai account building ɗin. Ta gan shi tsaye a layin biyan kuɗi. Ji ta yi zuciyarta ya mata wani iri game da shi. No one tun da ta taso has ever done something like this for them. Sai kuma ta juyo ta dawo ta zauna wajen tana kallon mama ta glass. Almost 15 minutes sai gashi ya dawo. Ga papers a hannun shi, ga wata ƴan leda a hannun shi. Yana zuwa daidai inda take zaune sai ya tsaya a gaban ta ya buɗe leda. Ya ciro wani ice coffee ya kalle ta yana miƙa mata ya ce, "Have this." A hankali take kallon shi yanda ya zuba mata ido ya sa gently ta sa hannu ta karɓa. Hawaye na ƙara cikowa a idanunta. Sai kawai ta ji she's feeling bad. Sai kuma ta ji ta ba ma kanta tausayi. Sai kawai ta fashe da kuka kamar an dake ta. Ta riƙe cup ɗin gam a hannunta gwanin ban tausayi. Softly ya ce, "It is okay, stop crying, kin ji?" Yanda ya yi magana sai ta ji zuciyarta ya mata wani irin sanyi. Ta gyaɗa mai kai tare da kai cup ɗin bakinta. Sai da ya ga ta kurɓa kaɗan sannan ya wuce. Ya jima a cikin ofis ɗin Dr. Bugaje kafin su fito dukkansu a tare. Daidai lokacin kuma Baba Liman da ɗan shi Musa na zuwa asibitin. Sun shigo cikin A&E ɗin. Hango da shi da yasa suka taho wajen suma. Su dakta na zuwa wajen tare da su Riyad, Baba Liman ya ce, "Ya jikin nata? Mai siyan gidaje wai baya gari. Sai dai ya dawo. Ga abin da na haɗo dai daga masallaci." Ya ciro wasu kuɗi da basu kai tatiki ba. Zai ba ta, Riyad ya ce, "Ka bar shi, an samu kuɗin, baba." Da sauri baba ya kalle shi, daidai lokacin kuma an fito da mama za a wuce da ita operation room. Rashida ta tashi da sauri za ta kama hannun mama. That is unconscious, Dr. Bugaje ta hana ta ta ce, "Wait here, nan da one hour za mu gama. Sit and rest, okay?" Komawa ta yi ta zauna ta sake ɗaura hannayenta kan idanun Baba Liman ya ce, "Sai haƙuri. Allah ya ba mu Zainabu lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya." Duk zama suka yi bandar yadda ke tsaye a wajen. Kusan 20 min Baba Liman ya yi sannan ya tashi ya ce, "Bari na je Rashida, lokacin sallah na gabatowa." Ko ɗago kanta ba ta yi ba, a nitsar ya ce, "Mun gode." Hannu baba ya bashi suka gaisa ya wuce. Musa biye da shi suka tafi. A hankali Riyad ya zauna kan kujeran gefenta. Ya kalle ta zai yi magana kuma sai ya shiru, ta bashi tausayi. It's just she and her mom. Your mom is going to be fine. Stop crying. Kamar this is the end. Ɗago jajayen idanunta ta yi ta kalle shi a hankali ya ce, "Okay." Gyaɗa mai kai ta yi. After 2 hours aka fito da mama. But ba bar su sun je wajen ta ma ba. Aka sake shigar da ita ICU. Aka yi connecting nata da machine again. Har dare Riyad na hospital ɗin nan. Rashida looks so miserable. Mutane ma rahama ne, ba ta da kowa. She just alone. Kawai ya ji he can't leave her. Ko da ba zai dinga mata wani magana ba. But at least presence nashi is something. Gashi ba ta da ƙarfi ko handle anything. Wasa-wasa har 4 na asuba suna zaune wajen nan. Ita Rashidan ma bacci ya ɗan kwashe ta. Shi kwa idanun shi biyu. Yana zaune a wajen yana kallon yadda take bacci a zaune. Idanunta sun kumbura sintim. He's feeling just too many things toward her a cikin zuciyansa. A hankali mama ke buɗe idanunta. Glass ne ɗakin ICU, na waje can see na ciki. A na ciki can see waje. A hankali idanunta suka sauka kan Riyad da ke zaune kan kujerar da ke facing room nata. Na zaman waɗanda ke da patient a ICU.
Kallon Rashida da ke bacci a wala kawai yake. Kallo ne da duka abin da mama ta gani a idanun shi is so much care, love, tausayi, concern da affection. Daidai lokacin Dr. Mumina ta shigo. Ganin mama idanunta biyu yasa ta ce, "How are you feeling, ma?" Oxygen ɗin mama ta yi yunƙurin cirewa tana ƙoƙarin magana. Da sauri Dr. Mumina ta ce, "Me ke so? Tell me." Waje mama ta nuna cikin muryar da bata fita sosai ta ce, "I want to talk to my son. Ina son magana da ɗana." To masu saurari, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku.